Wannan barnar da kai wa kanka zaka daɗe baka gyara ta ba.
Shi wa ɗin?
Shi Rarara.
Au, barna yayi?
Barna yayi wa kansa.
Ai Kafin yayi sai da kai, kwamanda.
A'a, ni ban yi ba. Abin da yasa nace ban yi ba, ai ba ra'ayin mu ɗaya ba. Shi na farko kaga watan fasihi ne shi akan waƙa. Ni kuma fasihi ne akan siyasa.
To fa, babbar magana, Ɗan Bilki Kwamanda ya magantu akan maganganun kalaman Rarara, kamar yadda a yanzu haka Ɗan Bilki Kwamanda ɗin ya fito ya kace-kace da Rarara akan maganganun da ya yi akan tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari, inda a yanzu haka za mu saka muku cikakkiyar hirar ku saurara ku ji dukkan abin da ya faɗa akan mawaƙin. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, a karon farko Ɗan Bilki Kwamanda ya fito ya caccaki Rarara a kan kalaman da ya wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari, inda a yanzu haka wannan lamarin ya jawo cece-kuce a kafofin sada zumunta. Tun bayan bayyanar bidiyon mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yana caccakar tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari, kamar yadda wasu da yawa da suka ci karo da bidiyon sun bayyana cewa Rarara ba kansa ƙalau ba lokacin da yake maganar, domin babu wanda ya taɓa tunanin cewa Rarara zai fito ya zagi tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari. Hakan ne yasa tun bayan ɓullar bidiyon kowa yake fitowa ya tofa albarkacin bakinsa kuma ya zazzafan martani ga Rarara ɗin akan kalaman da ya yi. Haka zalika a yanzu haka mafiya akasarin mutane ba sa goyon bayan mawaƙi Rarara ɗin, domin kuwa duk wanda zai fito ya magana yana goyon bayan Buhari, kamar yadda a yanzu haka shi ma Ɗan Bilki Kwamanda ya fito ya tofa albarkacin bakinsa a kai, kamar yadda a yanzu haka ga maganar tasa, ka saurara ka ji dukkan abin da ya bayyana.
Wannan barnar da kai wa kanka zaka daɗe baka gyara ta ba.
Shi wa ɗin?
Shi Rarara.
Au, barna yayi?
Barna yayi wa kansa.
Ai Kafin yayi sai da kai, kwamanda.
A'a, ni ban yi ba. Abin da yasa nace ban yi ba, ai ba ra'ayin mu ɗaya ba. Shi na farko kaga watan fasihi ne shi akan waƙa. Ni kuma fasihi ne akan siyasa. Duk abin da zan tattauna sai na ga me ya kamata, me zai biyo baya, me mutuncin al'umma zai tsira, yaya kuma aka koya min tarbiya. Ita kuma waƙa ba ta buƙatar wannan. Waƙa tana buƙatar watan habaici da zage-zage da menene da sauransu. Ita ba ta buƙatar irin nutsuwa inda siyasa take nutsuwa. Na ce ko ba komai, 2011, 2012 duk baka tare da Buhari. Lokacin kana tare da Shekaru, mu ne abokan rigimar ku.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari dukkan wannan jawabin na Ɗan Bilki Kwamanda, na san cewa ka ji dukkan abin da ya tofa a kan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin, kamar yadda a yanzu haka shi ma nasiha yake mai akan abin da ya bai kyauta ba, domin kuwa ko zai fito ya zagi kowa, bai kamata ya fito ya zagi tsohon shugaban ƙasar Najeriya ba, wato Muhammadu Buhari. Kamar yadda a yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa su ma suna tsofa albarkacin bakinsu a kan lamarin rigimar Rarara ɗin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari. Kamar yadda a yanzu haka mafiya akasarin talakawa wasu da yawa suna goyawa Rarara baya akan cewa ƙara da ya fito ya zagi tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari. Wasu kuma da yawa ba sa goyon bayan mawaƙin, sun bayyana cewa butulci ya mai, domin kuwa shi ya mai riga, shi ya mai wando, a zamaninsa ya samu maƙudan kuɗaɗe. A yanzu haka kowa akwai irin martanin da yake turawa ga mawaƙin, wasu su tura martanin yabo, wasu kuma su tura martanin kushe akan kalaman da ya yi. To mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan wannan furucin, domin ko kowa yana tofa albarkacin bakinsa a kai. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku ga baki ɗaya suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.